Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Kin sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mufi da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum tare da fatan alkhairi a gare ku. Zaɓin rai kashi 36. Bismillahirrahmanirrahim. Suhail, tunda asuba haka? Hajiya ina kwana, ya mai jikin? Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Hajiya ya kamata ki koma gida tun yanzu tunda na zo. Kuma Abba zai buƙaci breakfast, mu ma za mu buƙata. Idan kin gama sai ki dawo. Haka ne, me ke buƙata sai in dafa miki? Ta ƙarasa tana kallon Zinnira. Bana buƙatan komai. Ta faɗa kamar ba ta son magana. Kuɗin jikin naki babu sauƙi ne? Hajiya Karima ta tambaya. Haɗa mata normal breakfast kawai Hajiya ki kawo, za ta ci. Okay? Ta faɗa tana ɗaukan wayan Zinnira da tata wayan da wasu abubuwan sannan ta fice. Ki yi sallah, bari na je na sauke Hajiya a gida sai na dawo. Ya faɗa saboda ruwan alwala wanda ya gani a fuskanta. Sannan ya juya ya fice. Ita kuma ta gabatar da sallah. Bayan ta ƙare ne har ta ɗaura da salati sannan ya shigo ɗakin. Bakinsa ɗauke da sallama, hannunsa kuma riƙe da wasu takardu na hoton maranta wanda aka ɗauka jiya. Saman gadon ya zauna yayin da ita take zaune akan kafet. Ya jikin? Na ji sauƙi. Jinin ya sake zuba miki? A'a, bai sake ba. Ta amsa mishi kanta ƙasa. Shi ko idanunsa suna kanta. Yayi shiru na ɗan lokaci sannan ya ce, Ba zan tambaye ki me yasa kika zo gurin Hajiya ba domin mahaifiyarki ce. Amma zan tambaye ki, ko kin san kina da wani ciwo ko lalura wanda zai iya sanyawa jini ya dinga zuba a jikinki haka? Sai a lokacin ta ɗauko ta kalle shi. Ina da ciki, ya zube ne? No, cikin yana nan, amma yayi zuban da zaki ƙara wata ɗaya akan wata 9 ko wata 10 na haihuwanki. Sai ta mai da kanta ƙasa. Ban faɗa ma Hajiya cewa kina ciki ba, saboda ban san yadda za ta kalli abun ba. Ban san halaccinsa ba. Zinira, kina da aure? Shiru ta yi na wani lokaci kafin ta amsa masa. Ban da aure a yanzu. Cike da mamaki ya aika mata tambayar. Kin taɓa aure kenan? Bata amsa mishi ba har ya gaji da jiran amsanta. Oke, dama ina fargaban faɗa wa Hajiya ne, a zatona ko ba ɗan sunna ba ne. Amma yanzu zan faɗa mata ko don lafiyanki. Sai ta ɗago ta sake kallonsa da idanunta mai ruwan hawaye. Sai ta tambaye shi da muryanta mara kuzari. Ban gane ba. Kina buƙatar a zubar da cikin nan ne kafin ya girma Zinnira? Saboda me? Ya miƙa mata hoton maranta wanda yake hannunsa. Bakin mahaifarki a tsuke yake, ba za ki iya haihuwa da kanki ba har sai kin sha magani ya buɗe. Rufe bakinta ta yi sai ta fashe da kuka. Za ki iya samun wani, za ki iya haihuwa, amma har sai idan bakin mahaifanki ya buɗe. Ɗagowa ta ta kalle shi tana kuka. Za a iya min tiyata a cire min ɗan idan har ba zan iya haihuwa da kaina ba? Ya kalle ta da kyau kafin ya amsa mata. Yes, za a iya, amma akwai yiwuwar ki rasa ranki saboda hawan jini zai iya samun ki. Kuma kin ga ba a mace mai ciki tiyata idan jininta ya hau saboda komai zai iya faruwa. Amma za a iya cire abin da na haifa da rai kuma cikin ƙoshin lafiya? Eh, sosai ma, idan dai ba wani abin ne Allah ya kawo ba. To ka bar min ciki na, zan haife shi ko da ni zan rasa rayuwata. Me yasa kike son cikin nan da yawa ne? Bai kai matsayin da zai baki illa ba idan har an cire shi a yanzu. Saboda kar a cire min cikin nan, yasa na gudo daga Sokoto na zo nan. Ina son na haifi abin da yake ciki na ko da ni zan mutu. Ina son na yi wani abu wanda abin da zan haifa zai kira ni da uwa mai hankali mai kuma ƙaunansa. Na ɓata wa kowa rai, kowa fishi yake yi da ni. Mutuwa zai fi min rayuwa, na sani, amma ina son kafin na mutu na yi sadaukarwa. Wataƙila hakan zai saka su yadda ina da hankali da tunani irin na mutane. Wataƙila su yafe min har su raini abin da zan haifa kuma su yi min addu'a bayan bana raye. Hawayen da ke sauka a fuskanta ne yasa jikinsa ya yi sanyi. Amma Zinnira, rayuwanki tana da muhimmanci sama da abin da yake cikinki. A'a, tawa ba ta da muhimmanci a yanzu. Don Allah ka riƙe min wannan sirrin, kar Hajiya ta ji, kuma kar wani ya ji cewa akwai ciwo a mahaifata. Don Allah kar ka faɗa wa kowa. Na miki alƙawarin ba zan faɗa wa kowa ba, matuƙar za ki faɗa min dalilin da ya sa ba ki son a zubda cikin.
Bata ɓoye masa komai ba, ciki kuwa har tunanin da take na cewa Sadam ma ba zai so abin da za ta haifa ba. Suhail samun kansa yi da mugun tausayinta. Sai yake tuna lokacin da ya kai Hajiya Karima gidansu har ya canja mata rubutunta da take cewa suna cewa ban da tunani irin na mutane, komai ba daidai nake yin sa ba. Shi kuma ya maida mata da cewa akwai wanda yake ganin komai naki daidai yake. Ba zan faɗa mata matsalan ba, amma zan faɗa mata gaskiyan cewa kina ciki. Ta gyaɗa masa kai tana wani irin kuka mai ban tausayi. Baya iya kallon hawayenta kamar yadda sauraron kukanta yake saka shi jin babu daɗi. Sai ya tashi ya fice a cikin ɗakin yana kiran Hajiya Karima a waya. Hajiya Karima tana kicin tana shirya abun breakfast. Aslamiya ta shigo sanye da uniform ta miƙa wa Hajiya Karima wayarta. Broda yana kira. Da sauri Hajiya Karima ta karɓi wayar ta kara a kunninta. Already Aslamiya ta yi picking call ɗin. Hello? Hajiya, ina son na faɗa miki wani abu. Ban sai da ki ɗauke shi ba, amma ya kamata ki sani. Zinira ta yi aure, kuma mijinta ya sake ta, and she is now pregnant. What? Ta yi saurin ajiye wuƙar da yake hannunta. Idan kin zo, bana son ki nuna mata damuwarki. Tana cikin wata damuwar na mutuwan aurenta da kuma gudunta da kowa ya yi. Okay? Ta amsa tana kuka. Sai ya sauke wayar, ta risina a gurin tana kuka. Ta ya za a ce yarinya karama kamar Zinnira an mata aure har ya mutu? Me ta yi kowa ya guje ta? Ta ya za a aurar da yarta bata sani ba? Wace irin uwa ce ita? Kasa karasa aikin ta yi ta baro kicin ɗin, ta nufo ɗakinta tana kuka. Ta zauna a bakin gadon ta kai hannunta, ta ɗauki wayan Zinnira tana kallonta kafin ta kunna. Hoton Zinnira da ke gaban wayan take kallo tana tausayinta. Wace irin rayuwa ce ta yi bayan tafiyanta? Wa aka aura mata? Tana son sa ko ba ta son sa? Me yasa auren ya mutu? Zinnira ta yi ƙarancin da za a ce ta yi aure har ya mutu a yanzu. Ta yi ƙarancin a kirata da bazawara a yanzu. Wayan Zinnira ce ta yi ringing. Namban Nabil ne ya bayyana. Sai Hajiya Karima ta ɗaga tana kuka ta kara a kunninta. Zinnira, kina ina? Tana nan a Kaduna tare da ni. Hajiya, ke ce? Ni ce Nabil. Zinnira tana nan a tare da ni. Ke ce kika tafi da ita kenan? Sai ta fashe da kuka, shi kuma ya kashe wayar. Kiransa na tsinkewa, Nasirim yana shigowa, kamar yadda sunan ya nuna a sikirin ɗin wayar. Amsawa ta yi ta faɗa masa duk abin da ya tambaye ta, sannan ta kashe wayar, sai kuma ta danna ta kashe gaba ɗaya. Tana kuka sosai, kamar wanda wani daga cikin 'ya'yanta ne ya mutu. Da ƙyar ta ƙarasa girkin, ta shirya ta koma asibitin. Yadda ta samu Zinnira tana kuka, ita ma sai ta fashe da kukan tana rarrashin 'yarta. Bayan kukan ya tsagaita ne, Zinnira ta faɗa mata dalilin guduwanta ta taho gurinta saboda neman mafaka. Hannu ta kai ta kwanto da Zinnira a saman cinyanta. Kin aikata kuskure Zinnira. Bai kamata ki auri wani saboda wani ba. Bai kamata kuma ki kashe aurenki saboda wani ba. Duk wanda zai so ki tsakanin da Allah ba zai ce miki kashe aurenki ba saboda ki aure shi ba. Sai dai ya jira hukuncin Allah, idan da rabon ya aure ki sai ya aure ki nan gaba. Duk wanda kika kashe aurenki kika aure shi ba zai taɓa ganin kimar ki ba nan gaba. Ba za ki yi mutunci ko daraja a idonsa ba. Bai kamata ki zaɓi maganar mutum ɗaya ba. Kin bi zaɓin rai ya kai ki ga halaka, kamar yadda ni ma zaɓin rai ya sa na rasa kimata da darajata ta uwa a gurinku. Amma ni dole ce ta saka, dole ce saboda matsalar mahaifinku. Zinnira bata ce komai ba sai hawaye. Ranta sai sosuwa yake yi saboda abin da ta aikata. Sai rashin adalci wanda ta yi wa Sadam ya tsaya mata a rai har ta kasa haɗe yawo. Ta san dole Sadam ya ƙi ta, bata ma cancanci ya so ta ba. A yanzu tana jin duk wata rayuwa da ta yi a baya kamar mafarki ne sai yanzu ta farka. Sai da aka kira sallan azahar sannan Hajiya Karima ta baro asibitin ta koma gida domin shirya abincin rana. Sadam. Misalin ƙarfe 4 na yamma ya isa garin Kaduna. Sallah kawai ya tsayaye ya ɗauki hanyar gidan Hajiya Karima. Yayi hon, mai gadi ya buɗe masa. Ya tambaye shi waye shi ya faɗa masa. Ya je ya faɗa wa Hajiya Karima sannan ya buɗe masa ya shigo. Mai gadin ne ya masa iso har cikin falon Hajiya Karima. Sadam bai yi minti 5 ba sai ga ta fito. Sanye take da doguwar rigan atamfa da mayafinta. Fiskanta babu walwala. Zaunawa ta yi a kujerar da ke fuskantar Sadam. Yana kallonta kafin ta ce, "Kai ne Sadam?" Ya gyaɗa mata kai ba tare da ya amsa da baki ba. Ina Zinnira take? Tana asibiti. Wace asibitin? Kangiwa Special Hospital, Female Ward, Room 004. Jin yayi shiru bai ce komai ba yasa ta ce, "Yata ta yi laifi, ta aikata abin da bai kamata ta aikata ba. Ta faɗa min komai. A zaton kowa kashe ka take so ta yi bayan kuma ba haka ba ne ba." Zinnira ta aikata laifi ba. Komai Zinnira ta yi a duniya ta daidai ne da duniyarta da duniyar duk wani mai tunani. Ya faɗa mata kai tsaye yana kallon ta cikin ido. Da baki tafi kin bar ta ba, da bata aikata abin da ta aikata ba. Da kin yi haƙuri irin haƙurin da kowace uwa take a gidan mijinta don ta riƙe ‘ya'yanta da kin ci moriyan ‘yarki.
Babu wanda yake kallon Zinnira a matsayin mai hankali. Duk abin da ta aikata mahaukaciya ake kiranta. Babu wanda zai nuna illan abin da ta aikata ko alfanunsa. Zinnira ba ta da abokin fira bille abokin shawara. Zinnira ba ta iya tunani kamar ke, kamar ni, kamar kowa. Kin san saboda me? Kasa amsa masa ta yi sai hawaye take yi. Saboda babu uwarta a kusa da ita. Da kina kusa da ita, ba za ki yadda wani ya kalli ‘yarki a marar tunani ba, bille har ya kira ta da mahaukaciya ba. Ko da kuwa mahaukaciyan ce da gaske. Za ki ƙoƙarin ganin kin gyara ta, kin saisaita ta, ta zama kamar kowa. Amma su duka can kallon marar hankali da tunani suke mata. Sannan kuma babu wanda zai nuna mata abin da take yi rashin hankali ne a nitse sai dai cikin faɗa. Wanda hakan ya ƙara ingiza ta. Dimo ake kiran mutum wawa ko mahaukaci. Dimo wautarsa ko kuma rashin hankalinsa yana ƙara binsa. Idan kuma mai hankali ne ake kiransa da mai hankali, kullum hankalinsa ƙaruwa yake yi. To me laifin Zinnira dan ta aikata abin da take ganin daidai ne a duniyanta? Mahaifiya Zinnira ta rasa, mahaifiyar da ta kasa haƙuri ta riƙe 'ya'yanta. Da yanzu Zinnira ta tashi a karuwa ko wata kalan mace ya zaki yi? Duk yanda wata uwar za ta so ta ba kamar ke ba, amma sai kika ɓace a duniyanta, kika shafe labarinki a duniyanta. Sai kika je kika zaɓi rayuwa mai kyau da jin daɗi kika ƙyale 'ya'yanki suna rayuwa mara kyau kika ba su a cikin talauci kika auri mai arziki. Ya ishe ka haka Sadam. Ta daka masa tsawa tana miƙewa tsaye, hawaye suna sauko mata kamar babu gobe. Ko a kwana ɗaya na ɗauki cikin Zinnira dole na sota bille a wata 9. Ban fito a gidan mahaifin Zinnira don na auri mai kuɗi ba. Na fito a gidan mahaifinta ne saboda na nemi na kaina, saboda na inganta rayuwata, na nuna masa zan iya rayuwa ko babu shi a duniya. Me yasa baka tambayi dalilin da yasa na samu wadata haka ba, kuma nake jin daɗi ba? Sakayya ce. Sakayya ce Allah ya yi min. Ban taɓa roƙon Allah ya bani miji mai kuɗi ba, amma na roƙi Allah ya bani arziki da wadata wanda zan iya riƙe kaina. Sai kuma Allah ya bani miji wanda ban taɓa mafarkin auren irin shi ba. Me yasa? Saboda ban zalunci mahaifin Zinnira ba. Amma a haka na kasa samun kwanciyar hankali saboda babu Zinnira, babu Nabil a kusa da ni. Kar ka yanke hukunci akan abin da baka sani ba. Kar ka jahilce ni akan abin da mahaifinta ya faɗa maka. Sadam ya miƙe tsaye ba tare da ya ce da ita komai ba, ya nufi ƙofar fita daga cikin falon. Kuma kar ka je kusa da ‘yata, ka faɗa mata magana marar daɗi, don wallahi ba zan ɗauka ba. Babu wanda zai sake ce mata mahaukaciya, babu wanda zai sake ce mata ta yi ba daidai ba. Ba zan sake bari rayuwanta ya shiga cikin matsala ba, domin ita ma tana da gata kamar yadda kai ma kake da gata. Juyowa Sadam yayi ya kalle ta. Ta nuna shi da yatsa, jikinta har rawa yake yi. Yanda hawayen yake zubowa ya isa isa da saƙon cewa kalamin da ke fitowa daga bakinta har daga cikin zuciyarta yake. Murmushi ya ce, a yanzu na so mu hango soyayyar uwa a tare da ke. Yana faɗan hakan ya juya ya fice, zuciyarsa cike da zumuɗin son isa gurin masoyiyarsa. Zinnira tana zaune a saman gado, ta rungume kafafunta, ta ɗaura kanta a sama tana hawaye. Jin an turo kofan an shigo yasa ta yi saurin share hawayenta, sannan ta juyo domin ganin wane ne ya shigo. Sadam ne a tsaye yana kallon ta. Kallonsa take cike da mamaki. Ba ta taɓa kawowa cewa zai zo wajenta ba, bille har ya zo kusa da ita. Shi ma kallonta yake, kallon tausayi da farin ciki. Ji yake kamar ya je ya rungume ta, ya yi kisan ɗinta ya faɗa mata irin ƙaunanta da yake da abin da yake cikinta. Kallonta yake babu ko ƙiftawa, ita ma kallonsa take irin da cike da ƙwalla. Kallon juna suke kamar dama an halicce su ne saboda kallon junansu. Murmushi ya sakar mata sai ta yi ƙasa da kanta tana ƙwalla. Shi kuma ya ƙaraso cikin ɗakin. Turarensa ne ya isar mata da saƙon cewa ya ƙaraso gare ta. Kujera ya ja ya zauna yana kallonta. Ita kuma ta gagara ta ɗago ta kalle shi. Ba za ki ce komai ba? Ya tambaya yana leƙo fuskanta kamar ya cinye ta. Na cancanci ka zo wajena? Ba saboda ke na zo ba. Ba zan bar Sokoto na zo Kaduna saboda ke ba. Ba zan zo don ke ba. Amma zan iya barin Sokoto na je ko ina a duniyan nan saboda abin da yake cikin ki. Ba don ke na zo ba, saboda jini na zo, saboda ‘yata ko ɗana na zo. Hannu ta kai ta taɓa cikinta. Ba ta yi tsammanin jin magana mai daɗi kamar haka ba daga gare shi ba. Amma me yake faruwa? Me yasa Umma ta ce Sadam ba zai so abin da za ta haifa ba? Ashe Sadam zai iya binta duk take saboda cikinta? Me yasa kika gudu da cikina? Kina tunanin idan wani abu ya samu cikin nan zan yafe miki ne? Ta ɗago ta kalle shi. Umma ta faɗa min ba za ka so abin da zan haifa ba, kuma ta ce min na zub da cikin. Saboda haka ta tilasta ni domin na zub da cikin. Sadiq ma ya ƙi ni saboda cikin. Ban san wani gurin da zan je ba, shi yasa na gudu daga gida. Kamun Umma ta aikata min wani abin da zai zub da cikin. Ban san inda zan je ba. Da momi da daɗi suna fishi da ni, shi yasa na zo nan. Ban sani ba ko na yi daidai? Wani tausayinta ne lulluɓe zuciyarsa da ruhinsa. Hawaye da ke zuba mata yana sokarsa har cikin ransa.
Kin yi daidai Zinnira, amma Daddy baya fushi da ke, ni ma kuma bana fushi da ke. Da kin zo gurina kina tunanin zan ki jini na ne? Umma ta faɗa min ba za ka so cikin nan ba saboda abin da na maka, kuma ni ma na san ban cancanci ka so abin da yake ciki na ba. Na cutar da kai da yawa, na maka abin da bai dace ba. Ke kika mun abin da bai dace ba, ba cikin ki ba. And Umma was wrong. Ta ya zan ki ciki na? And why on earth za ki ki zubda cikin ki? Akan me? Why? Ni ma ban sani ba. Ban sani ba. Ta furta tana wasa da yatsun hannunta. Kallon hannun yayi yana jin kamar ya kai hannu ya riƙe yatsun. Saboda kina da ciki, Sadiq ya fasa aurenki ko wani abun ne daban? Saboda ka kusance ni, ya ce idan wani namiji ya kwanta da ni, ba zai aure ni ba. Ta faɗa da muryan kuka. Sadam ya yi murmushi. Zan iya tambayan ki wani abu? Ta gyaɗa masa kai. Za ki faɗa min tsakaninki da Allah? Ta sake gyaɗa masa kai. Kin yi alƙawari? Ta gyaɗa masa kai. Wa yake bin Sadiq naira miliyan 20? Ta haɗe yawun bakinta. Ni ma ban sani ba. Kin yi alƙawari za ki faɗa min gaskiya. Ba zan iya samun wannan ba daga gare ki? Na masa alƙawarin ba zan faɗa wa kowa ba, wannan sirrinsa ne. Sadam ya ji babu daɗi. Sai zuciyarsa ta raya masa kamar har yanzu Zinnira tana son Sadiq. Sai dai yana ji a wani gurin kamar Zinnira bar san abin da take so ba. Bar san inda ya dace ta yi so ba, shi yasa son yake wahalar da ita. I know, I shouldn't. Faɗa min, ya jikin naki yake? Wani ya kashe, shi ne ya ce sai ya biya kuɗin fansa ko ya kashe shi nan da shekara ɗaya. Shi yasa na aure ka saboda na sama masa wannan kuɗin. Zinnira, kin san ya aikata kisan kai kuma kike so ki aure shi? Ban san ya aikata kisan kai ba sai daga baya. Kuma da na sani bai kamata a ce na butulce masa ba. Haka ne, shi ma bai kamata a ce ya butulce miki ba. An idan zai guje ki saboda kin samu ciki. In har zai iya miki haka, bai dace a ce mun ajiye sirrinsa ba. Me kake nufi? Bai amsa mata ba, ya juya yana kallon Hajiya Karima, wacce shigo cikin ɗakin ɗauke da kulolin abinci. Suhail na riƙe da wasu, sanye da rigar likitoci, matarsa na ɗauke da wasu kulolin ita ma. Tab, lalle Sadiq kana ruwa. To masu sauraro, kun faji abin da Sadam ya ce. Bai kamata a riƙe masa sirrinsa ba idan har zai iya aikata haka ga Zinnira. Me kalamansa suke nufi? Yana nufin zai tona masa asiri ko zai je ya tinkare shi ko me zai faru? Masu sauraro, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.